Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon naku. Ni ne naku Hamza Salis. Yawanci za ku ga wannan bidiyon yayi wani iri a wannan channel ɗin, sai yawanci za ku ga wannan channel ɗin tana sa tutorial ne da ɗan abubuwa wanda ya kamata ku sani, amma wannan bidiyon zai mana bayani ne akan waya. Kamar yadda kuka sani, yanzu duk wani yare na duniya irin Larabci, French da irin duk wani yare, English, duk wanda kuka sani, yawanci suna da waɗanda suke gabatar musu abu in kamfani ya kawo. Amma mu ka duba misali Hausawa, har yanzu ba mu da waɗanda suke gabatar mana da abubuwan. Misali yanzu kamar wayar hannu irin su kamfanin iPhone ko kuma kamfanin Samsung, suna gayyatar duk wasu YouTubers su je gurin su don su nuna wa mutanen su ga irin abin da wannan kamfanin zai fitar da shi. Amma mu har yanzu an ban mu a baya, ba mu da waɗanda suke mana wannan. Yanzu in sabuwar waya ta fito, dole Bahaushe sai dai ya je ya kalli na Bature ko kuma ya kalli na Balarabe. Shi yasa wannan channel ɗin taku mai albarka ta ce za ta fara kawo irin waɗannan bidiyoyin sharhi akan wayoyi. Amma kun san yanzu mutum in zai fara ba lallai ya fara da manyan wayoyi ba, dole sai mutum ya fara ƙasa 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 zuwa lokacin da Allah zai sa ya sama. Da haka muna ba ku shawara yan uwa, duk wanda yake da dama ya buɗe channel wanda zai ringa bayani akan wayoyin zamani da ake buɗewa, wanda duk kamfani in ya kawo sabuwar waya ka zo ka nuna mutane ga amfaninta, ga abubuwan da take da shi, ga abubuwa irin wannan, yana da kyau a ce muna da su. Da haka muna fatan zuwa shekara mai zuwa muna da YouTubers waɗanda za su ringa yi mana bayani akan wayoyin zamani. Ina fatan za ku ba mu gudunmawa 100% kamar yadda kuka saba. Kalli yanzu screen ɗin nan, a jiya na ɗora bidiyo amma kaga comment na fatan alkhairi, na godiya, na jin daɗi. Waɗannan su ma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Da wanda nake ce muku na gode, na gode. Wannan channel ɗin gaskiya tana alfahari da ku. Ba tare da dogon bayani ba, ku biyo ni cikin bidiyon ku ga wannan wayar me da me take da su. Wayar da za mu bayani a kanta a bidiyon mu na yau ita ce Infinix Smart 3 Plus. Wannan wayar da kun ji ta kun ga kamfani ne wanda dai bai yi shuhura sosai a duniya kamar Samsung ko iPhone ba, amma dai babban kamfani ne ma musamman a Afirka ko mana ce a Nigeria ana amfani da wannan kamfanin don suna yi wayoyi masu inganci da kwari sosai. Da haka za mu bayani akan wata waya su guda ɗaya mai suna Smart 3 Plus. Ita wannan wayar da za mu bayani akan ta an gabatar da ita ne a watan Afrilu shekara ta 2019, kenan yanzu duka shekara ɗaya da yin ta kenan. Wayar kamar yadda kuke kallon ta ita ce wannan wayar gata kuna kallon ta ko a tsarin ta kamfanin sun yi ƙoƙari sun yi waya mai tsari mai kyau sosai. Za ku ga tana da kyamara guda uku da kuma wurin thumbprint. Duka dai za mu zo bayani akan kowanne dalla dalla. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar Smart 3 Plus. Kamar yadda kuke kallon wannan wayar, girman ta ko kuma na ce tsayin ta haka duka milimita 157. Kamar yadda kuke kallon ta za ku ga tana da abin sha'awa sosai. Shi kuma faɗinta duka milimita 76 ne. In kai la'akari da misali nan gurinta, misali ban san ya yake da suna ba, irin nan gurin ba shi da wani kauri sosai. In ka duba edge din wayar za ga ba ta da kauri sosai duka, amma milimita sa duka 7.6 ne, ko kuma na ce 7.6. Za ka ga wayar tana da abin mamaki da abin sha'awa, tana da kyau sosai. Tunda mun yi bayani akan girma da tsayi, za ku iya cewa to ya nauyinta zai kasance? Wannan wayar kamar yadda kuke kallo ba ta da nauyi kwata-kwata, duka nauyinta bai fi gram 148 ba. Don haka za ku ga wayar ba ta da nauyi, za ka iya wullata kai duk abin da kake so da ita, ka sa ta aljihu ba tare da ta takura ma ba. Idan muka waiwaya ɓangaren abin da ya shafi batiri, batirinta zan iya cewa yana da kyau sosai, amma yana da kyau sosai ma saboda yanzu yawancin wayoyin za ga daga nan suke farawa zuwa sama. Batirinta duka 3500 ne milli ampere. Don haka za ku ga tana da rikon caji daidai gwargwado. In za ka yi amfani da ita misali ko irin kira da ɗan sauran abubuwa, za ta iya ma kwana 2 ko sama da haka. Da haka wannan wayar ba ma ɓangaren batiri ba, kamar yadda muka faɗa a baya, ko gurin designing ɗinta za ka ga wannan wayar kamar irin manyan wayoyi. Kaga kamar yanzu akwai irin su iPhone 11 da irin kuma Samsung S20, za ku ga duk kyamarorinsu guda uku ce. Samsung S20 ma ina jin guda huɗu ce, amma dai in ka duba iPhone 11 za ka ga yawancin kyamarar ta guda uku ne. Da haka wannan wayar ita ma ba batta a baya ba, ta zo da kyamara uku kamar yadda kuke kallon su, kyamara guda uku a sama sai fitila guda ɗaya. Kamar yadda kuke kallo girman kyamarar tata, ba zan ce kamar irin manyan ba, amma dai ita ma tana da kyamara tata daidai gwargwado.
Dan in za ku kula a baya, yawancin wannan channel ɗin tamu, duk bidiyon da muka ɗora a baya kafin mai mallaki kyamara, da wannan wayar muke, kuna kallanta. In dai kai mafadi ne wanda ka fara bidiyo a channel ɗinka, dan kayi da wannan wayar ba kai wani abin laifi ba, dan za a ga bidiyon zai kallu kuma mutane za su ji daɗin kallon bidiyon. Ƙarfin hoton da take ɗauka wannan kyamarar gaban kenan shine tana ɗaukar 13 megapixel, na ce ma'ana 13 kenan megapixel. Don haka kamar yadda na faɗa a baya, za ka iya ɗaukar hoto mai ɗan kyau, balle ma in kana da wani application na ɗan gyaran hoto, za ka gyara hoton kai tsaye. Sannan kamar yadda kuka sani, wannan zamanin zamani ne na gayu, na selfie da abubuwa makamancin wannan. Da haka ita ma wayar tana da kyamara a gaba, ga ta nan ta selfie, ita ma tana da kyau daidai gwargwado, za ka ji daɗin ta wajen amfani da ita. Dan in ka ɗaga selfie ma ba zai zance komai. Misali in kana da softbox, in ka daga selfie za ga wayar selfie nata gaskiya masha Allah shi ma. Amma misali in muka je ɓangaren abin da ya shafi bidiyo, kamar yadda na bayani, na yi bidiyo a channel ɗin nan da wannan wayar. Sai ka ce to wannan ya yanayin bidiyon zai kasance? Tana iya fidda bidiyo HD. HD, kaga HD yana farawa ne irin daga 1080 abin da ya sama haka. Da haka ita ma tana iya ɗaukar bidiyo ka fito da shi da full HD, ta yadda in kana amfani da AdSense, ma'ana kai YouTuber, za a ringa ɗora ma talla da ci wanda ba za dai ka kai wanda yake amfani da kyamarar asali ba, amma dai kai ma za ka ringa samu gaskiya ba laifi. Daga ƙarshe mutane suna ba wani guri muhimmanci wanda na tabbata har yanzu ba ku ji na yi magana a kansa ba, shine abin da ya shafi RAM. Kamar ni kaga ina da channel, ko kuma na ce muna da channel wanda muke bayani akan games. Yawancin wayoyi wanda ba su da RAM babba gaskiya ba sa game irin su PUBG da makamancin wannan. Amma wannan wayar in dai baka dora mata abubuwa ba, za ta yi ma game da PUBG, da yadda tana da 2 RAM gig. Amma akwai mai 3 gig, wannan dai 2 gig ne RAM ɗinta, amma duk da haka tana iya buga PUBG ba tare da ka samu wata matsala ba. Kuna kallon ta, nima da ita nake buga PUBG. Duk wata game da zan dora a wannan channel din, in dai ta waya ce, da wannan wayar tawa nake. Kuna kallon ta dai ba laifi, amma dai haka nake yi nake ɗoro muku. Sai kuma storage ɗinta tana da gig 32. Gig 32 iri na wanda dai ba wani kallo ba, ba wani abubuwa ba, za ga gig 32 ɗaukar hoto da wasu abubuwa makamancin wannan zai ishe ka. Kuma tana da gurin da aka sa memory in 32 bai ishe ka ba, ko kuma kana da wani wanda kayan ka suke ciki, gashi kamar yadda kuke kallo nan shine gurinsa, zaka iya zuwa ka sa shi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Wannan wayar kamfanin sun yi ƙoƙari sun kawo ta version 9, da haka wasu abubuwan na zamani za ka samu damar yin su. Version 9 kaga babban version ne, ta yadda za ga tun daga 2019 zuwa dai yanzu akwai version wanda suka fi wannan, amma da shi ma wannan ba za a ce mai ƙaramin version ba. In ka dubi wannan waya daga kasanta kamar yadda kuke kallo, za ga wani waje guri guda uku. Nan farkon speaker ce mai kyau, mai sauti, mai fidda sauti mai kyau. In ka ji ta za ka ji kamar ba zan da ce komai ba. In kai kana da wayar, ko kuma misali kana son siyan wayar, speaker tata masha Allah tana da sauti mai kyau, tana fidda sauti mai kyau. In ka duba nan za ka ga gurin caji ne, kuma yawanci cajar da take zuwa da ita wannan wayar cajar ce mai kyau, ta yadda ba za ka fi awa 1.5 zuwa awa 2 kai cajin wannan wayar ta cika kai tsaye ba tare da ka samu matsala ba. Sai nan kuma gurin earpiece ne. Kun san earpiece yan gayu yanzu za ga mutum earpiece, duk da dai yanzu an kawo earpiece na zamani wanda ba dole sai ka sa igiya haka wannan mai igiyan ba, akwai wanda mai bluetooth da dai sauran makamancin wannan, za ka yi amfani da shi kai tsaye. Daga ƙarshe abin da zan yi bayani a kansa shine gurin abin da ya shafi layi kuma da network. Nan shine gurin da za ka sa layinka, wannan ɗan ƙaramin maɓallin ɗan ƙaramin shine gurin layin. Misali gashi kana buɗe shi, nan ne wajen layin. Za ka sa mata layuka guda biyu in kana da MTN da Zain, ko kuma misali kana da Airtel, da duk kowanne ne za ka zo ka sa shi misali a nan. Kuma wannan waya tana da 4G network, da haka za ka ji daɗi gurin amfani da network. Yau ka kai ne ka shiga YouTube, balle ma misali YouTubers wanda suke zuwa su nemo maudu'i sannan kuma su zo su ɗora bidiyon, da haka za ka suna da buƙatar 4G network. Da haka wannan wayar ga iri na talaka zai ji daɗin amfani da ita, ta yadda kuɗinta ba ta da tsada sosai, kuma sai abubuwa daidai misali wanda kai dai ba za a ce ka riƙe babba ba, amma kuma ba za a ce ka riƙe ya ƙaramin waya ba.
Yan uwa, kamar yadda ku gani, a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan namu. Muna fatan yan uwa za su ba mu gudunmawa sosai kamar yadda kuka saba. Sannan kuma muna fatan duk wani YouTuber wanda yake da dama ya sami irin wannan ɓangaren domin ya fara a kansa, ta yadda za ku ga mutanen mu Hausawa ana ta ci gaba ta kowane ɓangare. Ba ma jin daɗi a ce an ban mu a baya, ko kuma ba burgewa ba ne a ban mu a baya a komai. Amma in muka fara, muka fara, muka fara, za mu kai matakin da Allah zai ɗaga mu, kuma mu ma a san mu a duniya, a san yaran mu sosai. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullah. In bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like.